Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda haka na haƙura da zancen makaranta don babu yanda zan yi. In na ce zan kai ƙara ma bayansa za a bi a ce in bari yarinyata ta yi ƙwari. A lokacin ne kuma yake sanar da ni cewa ogansa zai tafi ƙasar waje karatu. Kuma ya bar ni na ci gaba da kula da kamfani. Kin san komai yanzu an mayar da shi ta kwamfuta ne, ballantana manyan harkoki irin na waɗannan mutanen. Na yi kamar ban ji shi ba don ni har na gaji da maganar ogan nan. Kullum oga this, oga that, oga ya ce kaza, oga ya yi kaza. Na rasa me suke yi a ofis ɗin bayan zaman hira. Bayan shekara 5. Shekaru 5 suka zo suka wuce, a cikinsu abubuwa da dama sun faru. Na farko Harɗo da Uwani duk sun rasu sati ɗaya a tsakaninsu. Harɗo ne ya fara rasuwa, mun je Kwallera zaman makoki. Ita ma Uwani ta kama jinya sannan ta rasu. Ranar sadakar bakwai ɗinsa. Na ji mutuwar Uwani sosai, kusan fiye da yadda na ji ta Harɗo. Rayuwata a gidan Sagir babu abin da ya canza sai abin da ya ƙara gaba. Ya dawo da shaye-shayensa ya kuma mayar da neman matansa a buɗe, wanda da yana ɗan ɓoyewa amma yanzu ƙiri-ƙiri yake yi, musamman tunda kuɗaɗe suna shigo masa. Har gida mata suke zuwa neman Sagir, tun yana yi min ƙaryar cewa abokan aikinsa ne har ya daina. Lokuta da dama kuma yana ɗora min laifin neman matansa. Ya ce ni ce na gaza sauke masa haƙƙinsa, shi ya sa yake zuwa yake nema a waje. Wanda ni kaina na san ina da laifi ta wannan ɓangaren. Na yi na yi in tirsasa zuciyata ko yaya ne in saka Sagir a cikinta, amma ta ƙi yarda. Sadauki ya riga ya cika duk wani lungu da saƙo na zuciyata, yadda babu wani bugawar da za ta yi wanda babu tunaninsa a ciki. Amma ina, ni ban ma san inda yake ba. Tunda ban ma san inda yake ba, babu amo babu labarinsa daga shi har Yaya Ladi. Lokuta da dama sai in samu kaina da tambayar ko wane hali yake ciki, ko ya samu admission ɗin ya yi karatu, ko rayuwa tana tafiyar masa daidai, ko kuma akasin haka. Amma kuma Hausawa sun ce idan ɓera da sata, daddawa ma da warinta. Ina da laifi a zamanmu da Sagir na sani, amma shi ma ai da laifinsa. At least da a ce yana treating ɗina yadda ya kamata, da ko ban so shi ba, ba zan ƙi shi ba. Da zan iya yin haƙuri ko yaya ne in faranta masa, ni ma kuma na san zai faranta min. Amma Sagir gabaki ɗayan shi ba ya faranta min. Tsawa, hantara, baƙar magana da occasional duka duk ina samu daga gurin Sagir. Yana ciyar da ni, da duk ranar da na gan shi da leda a hannu ko kuma na ga yana yi min murmushi, to na san wani abin yake nema a gurina. Ni kuma a lokacin zan tayar da tawa tsiwar, har sai mun rabu baram-baram. Na koma makaranta bayan na yaye Subaya, shi ma da ƙyar Sagir ya bari, har sai da na haɗa shi da Harɗo lokacin yana da rai, sannan ya saka ni a wata government school a nan bayan layinmu. Na fuskanci challenges da yawa a lokacin, musamman saboda kasancewata matar aure a makarantar 'yan mata. Kuma duk 'yan class ɗin na girme musu don ma ba ni da girman jiki. Don haka da wahala ma ka gane shekaruna. Babu wanda yake yarda ni na haifi Subaya, musamman saboda tana da girma sosai ita. Har nuna ni ake yi, ni kuwa sai na ja kaina gefe. Na yi facing karatuna kaɗai, wannan ya sa har na kammala ban yi waɗansu ƙawaye ba sai dai gaisawa kaɗai. Inna tana ci gaba da kasuwancinta, da shi suke ci, sha da sutura ita da Asma'u, kuma da shi take biya wa Asma'u kuɗin makaranta. Ta gaya min cewa tunda ta bar gidan Alhaji Babba kaf 'yan uwan Baffa babu wanda ya taɓa ɗaukar ƙwandala ya ba ta ya ce ki siya wa Asma'u ruwa. Komai ita take yi musu, wani lokacin ma har ni take ɗan ɗinka wa kaya ta aiko min da shi, tunda nawa mijin ba mai yi ba ne ba. Zai dai ɗinka wa kansa sutura kamar banza, ya yi ta shiga yana fita. Mayukan shafawarsa da turarukansa ma kaɗai abin jinjinawa ne. Amma ni kayan kwalliya tun na lefena da suka ƙare da wahala yake siya min wani abu. Da na yi maganar kayan lefena ma sai cewa ya yi da uban waye ya siya miki kayan. A lokacin da na yi kandi a lokacin nake da shekara 21, Subaya tana da shekaru 5. Har lokacin kuma ina nan.
Har lokacin kuma ina nan jiya yau babu abin da na ƙara girma a jiki. Sai ma ƙara motsewa da na yi wadda rannan Inna take mita. Na ji mama ta ce yana da dangantaka da planning ɗin da nake yi. Maybe in ya bar ni zan yi ƙibar. Sometimes Sagir ma da kansa yana complain, "Diyam, kina da kyau sosai a fuska. Mu maza kuma ba wannan kaɗai muke buƙata ba, muna son mace mai lady body fat." Yana magana yana nuna irin fat ɗin da yake nufi. Ina dai ba shi amsa da ai ba ni na halicci kaina ba, don haka ba ni za ka yi wa complain ba. Ranar nan na yi baƙuwa, Maman Iman ta zo min ita da yaranta da Asma'u wadda ta shiga SS2 yanzu. Sai Maman Iman ta ɗauko wasu ƙulle-ƙulle a leda ta ja ni bedroom ɗina ta fara tsara min. Kin ga wannan garin da nono za ki ke sha ko da madara kamar bayan la'asar haka, yanda kafin dare ya fara aiki. Shi kuma wannan gumba ce, ki adana kina cin kayanki a hankali, tana da amfani sosai. Wannan kuma na tsuguno ne. Ki barbaɗa shi a garwashin wuta sai ki tsuguna a kai ya shiga jikinki sosai. Na san magungunan mene ne don kusan duk sanda na je gida sai ta bani irinsu. Wani lokacin ina fitowa nake zubawa a kwatar ƙofar gida in yi tafiyata. Amma sai na ce maganin mene ne wannan Maman Iman? Maganin ta jiƙa ne ko kuma na mayu? Ta harare ni, a'a maganin sihiri ne. Kar ki raina min hankali mana Diyam. Kin san nawa na saka na sayi maganin nan kuwa? Wannan na tsugunon da ƙyar ma na same shi. Shi ne na raba biyu na kawo miki rabi, amma za ki raina min hankali. Na yi dariya na ce mai da wuƙar yayata ta kaina, amma ki tafi da kayanki. Kar in yi miki asarar kuɗi don wallahi ba amfani zan yi da su ba. Na faɗa ina ɗora mata ‘yarta a kan cinyarta. Ta dawo min da su kan tawa cinyar ta ce wallahi ki gwada ki gani. Matar da ta bani ta tabbatar min da cewa in dai kika yi amfani da wannan, yadda kika san cingom haka mijinki zai manne miki. Na yi dariya na sake mayar mata na ce ba na son ya manne min kamar cingam. Ki ƙara a kan naki sai Abban Iman ya ƙara manne miki kamar super glue. Kafin ta bani amsa aka buɗe ƙofar ɗakin da kallo. Sagir ya tsaya yana kallon mu sannan ya ce, don wulaƙanci kin san na dawo amma kika yi zamanki ba za ki zo ba ki bani abinci ba. Maman Iman ta gaishe shi ya mata kallo ɗaya ya ɗauke kai. Na miƙe na bi bayansa idona cike da hawaye. Yaushe wannan zubar hawayen nawa zai ƙare? In dai har na yi baƙi ko kuma shi ya yi baƙi to kuwa tabbas sai ya wulaƙanta ni a gabansu. Shi ya sa har ba na so in yi baƙi in dai tana gida. Shi ya sa ba na so in yi baƙi in har yana gida. Washegari muna ƙasa ina taya Subaya homework ɗinta sai ga shi ya dawo daga ofis. Ta tashi da gudu ta tafi gurinsa, shi kuma ya ɗaga ta sama yana juya ta suna dariya. Na gaishe shi ya amsa ciki-ciki sannan direct ya wuce dining ya zauna. Ya zaunar da Subaya a kan tebul ɗin ya fara zuba abinci suna hira. Na taso na karɓa ina zuba masa na ce Subaya sauka ki zauna a kan kujera. Na hana ki zama a kan tebul ko? Ta kwaɓe fuska tana kallon sa ya ce ita da gidan ubanta, tebul ɗin ubanta kuma abincin ubanta. Yana faɗa yana yi mata cakulkuli tana ɓaɓɓaka dariya. Garin dariya har ta zubar da abincin da na fara zuba masa. Na yi ajiyar zuciya na zagaye su na wuce kicin na ɗauko duster. Na yi cleaning ɗin gurin sannan na sake zuba masa wani. Ban ma yi mata faɗa ba don na san in dai yana gurin to ban isa ba. Maybe a ƙarshe ya ƙare da zagina a gabanta. Sai da ya gama sannan ya kama hannunta suka yi sama sannan suka sake saukowa tare. Ya canza kaya ya ce min zan koma ofis. Muna ta shirye-shiryen oga zai dawo ofis ranar Monday. Na gyaɗa kai na ce a dawo lafiya. A raina ina cewa gyara ya dawo ɗin, ai ko ka mayar da hankali gurin aiki. Ni na yi mamaki ma da har yau ba su kore shi ba. Saboda sai ya yi sati bai je ba. Na kuma ji labarin cewa kamfanin ba sa yarda da irin wannan ƙailular. Ranar Monday ɗin da yamma ina ɗaki ina karatun novels a waya ina ta murmushi ni kaɗai. Ganin yadda mata suke soyewa a gidan mazajensu sai na ji shigowarsa. Na yi sauri na ɓoye wayar don ya hana ni ya ce a nan nake ƙara koyon rashin kunya. Ya shigo ɗakin babu sallama kamar kullum. Ya ƙaraso ya tsaya a gaban gado da leda a hannunsa ya ce, ga wannan ki tashi ki yi wanka ki saka. And please ki yi kwalliya mai kyau. In an jima da dare za mu je party. Na zauna ina fito da kayan na ce party? Biki ake yi? Ya zauna a kusa da ni ya cire takalmi ya ce no, wani surprise party ne muka shirya wa oganmu a ofis.
Manyan ma'aikata duk kowa zai zo da familinsa, shi kuma za a kira shi as ba ana neman sa ɗin nan da gaggawa. Sai ya zo zai gan mu. Ya yi tsaki. Ni idea ɗin sam ba ta yi min ba, tunda aka ce zai dawo kowa sai wani rawar kai yake yi, kowa yana neman gindin zama. Na yi murmushi kawai ina duba kayan. Doguwar riga ce mai ɗan karen kyau. Daga gani na san an saka kuɗi masu yawa gurin siyan ta. Kuma ba don ni aka siya ba, sai don a burge mutane. Na yi tunani, wato yana so ya je ya dizga ni a cikin mutane. Kamar ya san tunanin da nake yi sai cewa ya yi, "But please dear, please, kar ki kunyata ni a cikin mutanen nan." Ni kuwa na ce, "Idan kana son kwanciyar hankali ka tafi kai kaɗai kawai. Ni ba saba shiga cikin irin waɗannan mutanen na yi ba." Ya buɗe baki ya ce, "Salon a raina ni a ce ba ni da iyali, ki shirya kawai mu je, Allah dai ya kiyaye ni da Ki shirya kawai mu je, Allah dai ya kiyaye ni da jin kunya." Shi ya ɗauko Subaya daga Islamiyya ya kai ta maƙotanmu inda nake ajiye ta idan zan je school. Sannan ya dawo ya ce min in na yi sallar magriba in shirya, shi ma zai je ya shirya. Na tashi na shiga wanka kawai na ji jikina ya yi wani irin sanyi, zuciyata tana ta bugawa. Ni duk ji nake yi ba na son zuwa gurin taron nan nasu. Gani nake yi kamar wani abu ne zai faru idan na je. Amma babu yanda zan yi, haka na yi wanka na fito na shafa mai na saka rigar da ya kawo min. Golden colour ce da aka yi mata adon stones na silver, sai veil silver da stones golden. Ina sakawa Sagir ya shigo yana faɗin, "Har yanzu ban gama shiryawa ba." Sai kuma ya yi shiru yana ƙare min kallo da sakakken baki. "You look really beautiful." Na ɗauke kaina ina kallon kaina a mirror, babu abin da na saka wa fuskata in ban da kwalli. Amma ta fito fes tana ƙyalli. Kayan jikina sun ƙara haskaka fatata, sai na ga ya saka hannunsa a aljihu ya ɗauko wata sarƙar gold. Ya ƙaraso ya saka min a wuyana sai kuma ya yi kissing wuyan. Na yi saurin matsawa ina wayancewa da saka 'yan kunnayen da ya ajiye. Ya sake biyo ni ya ɗauki kum yana taje min gashin kaina zuwa baya. Sannan ya saka ribbon ya ɗaure min shi a ƙeya. Sannan ya saka ribbon ya ɗaure min shi a ƙeya side ɗin hagu. Ya zubo min shi ta kafaɗata yana cewa, "Ina so ki nuna musu abin da matansu ba su da shi." Na cire ribbon ɗin ina girgiza kaina na ce, "Babu kyau fito da gashi ga waɗanda ba muharramai ba." Ya yi tsaki. "Ke capsi ne da ke wallahi." A raina na ce, "Na ji ɗin." Na ɗaure gashina a tsakiya kamar kullum sannan na nannaɗe shi. Sai na yi rolling veil ɗin irin yadda na ga su Rumaisa 'yan mata suna yi. Sai kawai na tsaya ina kallon kaina a madubi, ban taɓa ganin na yi kyau irin na ranar nan ba. I looking like baby doll ɗin da kullum ake kwatanta ni da ita. Na riƙe clutch silver sannan na saka silver heels masu tsinin da suka ƙara min tsawo. Ya tsaya a bayana yana kallo na ta cikin mirror ya ce, "Perfect. Ina ma kin fi haka girma, but hakan ma is okay. I'm sure babu wanda zai zo da mata irin ta." A hankali muke tafiya kowa da abin da yake zuciyarsa, ni tawa zuciyar wani irin bugawa take yi wanda har ɗaci nake ji a bakina. A tsorace nake sosai kamar in buɗe motar in fita a guje. Har muka je gurin, wannan shi ne karo na farko da na je kamfanin Abacha Motors. Dare ne kuma kusan dukkan fitilun gurin a kashe suke saboda ba sa son idan ogan ya zo ya yi tunanin wani abu. Don haka a lokacin ba zan iya idar da komai dangane da yanayin gurin ba. Bayan muka zagaya muka yi parking nan na ga duk kowa yana parking ana ta fitowa kowa da matarsa ko budurwarsa. Sagir ya juyo ya kalle ni ya ga yadda nake a tsorace ya ce, "Ba fa cinye ki za a yi ba. Just do as do. Duk wanda kika ga na yi wa magana sai ki gaishe shi. Ba kuma cewa na yi ki durƙusa har ƙasa kina gaishe da mutane ba." Na gyaɗa masa kai muka fita a tare. Ya zagayo ya zura hannunsa cikin nawa muka shiga cikin mutane. Faran-faran muke gaisawa da mutane, kowa yana introducing matarsa. Sagir proudly yake nuna ni a matsayin matarsa. Ina kuma lura da yadda idanuwa suke bi na da kallon yabawa. Sai da aka gama gaggaisawa sannan muka zagaya muka shiga cikin building ɗin gabaki ɗaya. Nan ma babu fitilu sai guda ɗaya, don haka dimly kowa ya samu guri ya zauna ana jiran wanda ya tafi tahowa da oga su dawo. Muna nan zaune ana ɗan hira kaɗan-kaɗan suka shigo, sai aka yi saurin kashe fitila ɗayar da aka kunna. Wurin ya yi duhu gabaki ɗaya. Muna jin suka ƙaraso suna ‘yan maganganu. Zuciyata ta tsaya cak da sauraron sautin da take ji. Suka rufe ƙofar suka shigo cikin inda muke. Sannan aka ce, "Mubarak, let's hurry up and do this." Wannan ai muryar Sadauki ce. Na zare hannuna daga cikin na Sagir na miƙe tsaye da sauri. "Sadauki," na faɗa under my breath.
Sadauki na faɗa a ƙasan zuciyata, sai kuma lokaci ɗaya fitilun gurin suka kama gaba ɗaya, 'yan gurin kuma suka haɗa baki wajen ambaton "Surprise." Sannan na ga Sadauki a tsaye a gabana, idanunsa cikin nawa. Komai ya tsaya min, numfashina ya ɗauke. Na saki jakar da nake riƙe da ita a hannuna. Ikon Allah ne kaɗai ya sa ni ma ban bi jakar na faɗi ba. Sadauki ne dai a tsaye yana kallo na. Mai Sadauki? Amma bai canza daga yadda yake ba. Ya zama babban mutum. A lokaci kaɗan aka zagaye shi, kowa yana ƙoƙarin yi masa magana. Hakan ya yi blocking mutane a tsakaninmu. Me Sadauki yake yi a gurin nan? Shi ne tambayar da na fara yi wa kaina a lokacin da numfashina ya dawo jikina. Maganar Sagir da na ji a kusa da ni ita ta dawo da ni hayyacina har na tuna me ya kawo mu gurin. Amma ban ji me ya ce ba saboda voice ɗinsa ya tafi gaba ɗaya. Kamar daga Mills yake min magana. Sautin kawai da na fara ji shine a kunnena shine na Sadauki yana gaisawa da mutane. Na girgiza kaina. Na ce, "Me ka ce?" Tsaki kawai ya yi ya kama hannuna, mu ma muka shiga mutanen da suka zagaye Sadauki. Suna gaishe shi tare da yi masa congratulation na kammala karatu. Karatu? Na tambayi kaina. Menene haɗin Sadauki da gurin nan wai? Mu ba zuwa muka yi mu taya ogan su Sagir murnar dawowa daga karatunsa ba? Ya na ga kuma ana yi wa Sadauki murna? Ban samu amsar tambaya ta ba na gan mu tsaye a gaban Sadauki ni da Sagir. Sagir ya miƙa masa hannu ya ce, "Congratulations, Mr. Abacha, and welcome back to Kano." Suka yi shaking hand. Na bi hannayen nasu da kallo sannan na sauke idona a kan Sadauki. Mintsini Sagir ya sakar min a hannu sannan cikin ɓacin rai ya ce mini, "Wannan wane irin abu ne?" Sai kawai na bi Sagir ɗin da kallo ba tare da na ce komai ba. Kamar daga sama na ji muryar Sadauki ya ce, "Hello madam." Na juya ina kallon sa sai na ga kamar ya sake wani mask ne. Kamar wannan ya zama sabo a kan Sadaukina. This man, wannan mutumin shine Mr. Abacha? "Madam," na maimaita cikin kokwanton abin da kunne na ya ji min. Sai ya ɗauke idonsa daga cikin nawa ya wuce mu ya tafi gaban taron. Ya ɗaga murya ya ce, "Thank you gabaki ɗayanku. Ina farin ciki da wannan surprise ɗin da kuka yi." Ya ɗan yi dariya. Sai na fara tunanin gaskiya ba zan iya kasancewa a cikin gurin nan ba, don idan na ci gaba da zama komai ma zai iya faruwa a nan gurin. Shi ma yana gama maganarsa da sauri ya fice. Da sauri organizers ɗin party ɗin suka bi shi a baya, ciki har da Sagir. Ni ma sai na kuma bin sa a baya, ina buƙatar in sake ganin sa. Don in tabbatar cewa da gaske shi ɗin ne kuma da gaske bai gane ni ba. In ga Sadauki sannan ya ce bai gane ni ba, ni Diyam. Ina fita ƙofa yana tayar da mota ya ci taya ya bar gurin a guje ba tare da ko ya tsaya ya saurari ma'aikatansa da suka biyo shi a baya ba. Na bi motar da kallo har ya fita daga gate, sai kuma na zame na durƙusa a gaban wata fulawa. Ina jingina kaina a jiki ba tare da na damu da menene zai iya fitowa daga ciki ya cutar da ni ba. Ina jin su Sagir suka wuce suka koma ciki suna ta maganganu, babu wanda ya lura da ni. Bayan mintuna kaɗan kuma sai aka fara watsewa, kowa yana fitowa yana neman shiga motarsa. A lokacin ne kuma na ji muryar Sagir yana nema na. "Diyam, Diyam," amma na gaza buɗe baki ballantana in amsa masa. Har ya zo inda nake sannan cikin ɓacin rai ya ce, "Me kike yi a nan gurin?" Maimakon in ba shi amsa sai hawaye ya fara kwarara daga idona kamar an buɗe famfo. Ya bincike ni ya tayar da ni tsaye. Yana ganin mutane da suke wucewa sannan ya kai ni mota ya cusa ni ya rufe ƙofar. Mu ma muka fita. Ba wanda ya yi magana har muka je gida. Yana fakin ya zagayo ya buɗe inda nake ya fige ni zuwa cikin gida. Ya jefa ni a kan kujera ya ce, "Me kike tunanin za ki yi achieving ne bayan kin kunyata ni a cikin mutane? Ogana yana miki magana ki wani tsaya kina kallon sa kamar statue. Sannan kuma ki fito ki zauna a cikin flowers. Are you not?" Na dafe kaina da hannuna, ni ihun da yake min ji nake kamar zai tsaga min kaina gida biyu. Har yanzu kaina ya ƙi buɗewa balle in yi tunani. Farkon abin da nake so in fahimta shine me Sadauki yake yi a gurin aikin su Sagir. Kuma har ma mutane suna addressing ɗinsa a matsayin shine manaja ɗinsu da ya dawo daga karatu suka shirya masa party. Ta ya zan yarda da wannan? In kuma har ya kasance haka ne, to a yaushe? Ni dai Sadauki da na sani sanda muka rabu 7 years ago ba shi da komai.
Kuma shekaru 2 bayan rabuwarmu Sagir ya samu wannan aikin. Dan ta yaya Sadauki ya kuɗin da har zai buɗe kamfanin motoci a cikin shekara 2? Bayan wannan kuma, shin sun gane juna ne suke playing ko kuma su ma kansu ba su gane ba? Anya kuwa Sagir zai karɓi aiki a gurin Sadauki in har ya san shi ne? Sai kuma wani tunani ya zo min. Ai shi bai tashi ya gani da Sadauki ba. Ba zan iya tuna ranar da Sagir ya je gidanmu ba, lokacin ma a Sadauki kuma bai taɓa zuwa gidan Alhaji Babba ba tun yana ɗan ƙaraminsa. Har sai sanda na je nake shigo da shi a ɓoye. Sannan kuma ba su taɓa haɗuwa ba. Shi ne nake tunanin duk yadda aka yi ba su san juna ba. But me yasa Sadauki zai yi acting kamar bai sani ba? Sunan Subaya, aikin Sagir. Tabbas Sadauki ya gane Sagir bayan ya yi masa tambayoyi a gurin interview. Wannan shi ya sa ya ɗauke shi aiki ba tare da certificate mai kyau ba. Kuma shi ya sa har yanzu ba a kori Sagir ba daga aiki, duk da negligence ɗinsa. But saboda me? Ina son in san me yasa Sadauki ya haka. Sannan ina so in san me isa Sadauki na ya haka. Yana so ya rinƙa yin ɓadda kama ne a matsayin ba shi ne Mr. Abacha ba? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Domin kasancewa da daddaɗan labarin da nake gabatarwa ni Maman Al'amin, za ku iya ziyartar sabuwar tasharmu mai suna Maman Al'amin TV domin sauraron daddaɗan labarin da nake gabatarwa mai suna Ladidi Kwadaga. Ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Mun gode.